على محمد وآل محمد. To insha Allah, kamar yadda sanarwa ta gabata akan cewa yau da yamma za a gudanar da munasaba ta tunawa da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da yawan mutane akwai haƙƙin iyayen manzon Allah a kansu, saboda ba a san su ba kuma ba a fiya ambatan su ba. Amma insha Allahu yanzu lokaci yayi, Allah ya yarda a fito da darajoji da muƙamai da martaba na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To insha Allahu mu ma za mu fara rayawa a irin wannan rana, kuma muna fatan insha Allah ya kasance muna yi duk shekara har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wanda mun so a ce an zo da tsare-tsare a cikin wannan rana, da yake rana ce ta iyaye na duniya. Mun so a ce an yi wani tsari, ‘ya'ya sun ba wa iyayensu kyautuka. To amma saboda ƙurewar lokaci ba a yi wannan ba, amma dai mutane su ajiye a ƙwaƙwalwarsu cewa wata shekarar ‘ya'ya su yi tanadi domin su karrama iyayensu da kyautuka saboda daraja ta irin wannan rana. Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kirawo Malam Abdullahi Musa ya buɗe mana taro da addu'a.
Salatu annabi 10. Fatiha kafa ɗaya, Allah ka kare jagoran. Fatiha kafa ɗaya, duk inda mu'minai suke Allah ka taimake su, Allah ya agaza musu. Fatiha kafa ɗaya, wannan munasaba da za a gabatar Allah ka ba mu albarkacinta. Fatiha salatul fatiha, abinda za ka faɗa Allah ka amfani mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To insha Allah yanzu kuma za mu kirawo Malam Usman Abdullahi domin ya mana karatun Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتينا إبراهيم على إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وكلا من الصالحين. صدق الله العلي العظيم.
صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل على محمد Wa ali Muhammad. To Malam Usman, muna godiya. Insha Allahu sai filin mawaƙa, wanda kuma na ga Malam Uba Uba bai zo ba, zan iya cewa kenan ni ne. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya Rabu kai mun shaida ban amince ba, ya Rabu kai mun shaida ba za mu yafe ba, ya Rabu kai mun shaida ban amince ba, wallahi Allah ammi ban amince ba, ilahu kai mun shaida ba za na yafe ba, wallahi ban amince ba. Mun ba Abdullahi da Sayyida Amina, mun ba Abdullahi da Sayyida Amina, yau da harshen kuwa nake yabona, duk ɗan halak shi zai gane furcina, duk ɗan haram shi zai tir da lamarina. Yau fa na ɗau silke da takubana, zan yi yaƙi Allah kana gani na, za na kare masu maya Amina. Ya da Abdullahi ina ta kas da kaina, a yanzu raina ya ɓaci yan uwana. Tilas na tashi na kare jinin nabina, da mun shiru ne aka binne ambatansu, da mun shiru ne yanzu ake takin su, da mun shiru ne ake zagi a gare su, da mun shiru ne ake so sai an rufe su, a yanzu sai mun taso da matsayin su. Allah ya ban harshe dole ne yaban su, suna faɗa dukkan duniya ta san su, ku gane dukkan matsayi yana jikin su. Allah ka kafto shi ma yana wajen su, annabi ya zo ne nan daga jikin su. Yau zan batu mai nauyi ne a kansu, amma fa sauƙaƙa ne idan ka san su. Mu je zuwa ɗan matsayin su zan faɗo su. Wallahi Allah Abdullah sadiki ne, wallahi Allah Abdullah alamin ne, wallahi Allah Abdullah musulmi ne, wallahi Allah Abdullah mumini ne, wallahi Allah Abdullah salihi ne, shi ma a jerin masu mai da shi ne. Wallahi Allah matsayin sana daban ne, wallahi dume kin sa tilas ya ƙone, wallahi ni ban ji kansa ban gani ne, wallahi ni dai a gidansa hadimi ne. Ya Aminatu na ƙara ambatanki, ƙaryar mutum ya na miƙe yin yabanki. Wa za na kalla inda ina da taki, na gane kyan shuka dole sai da taki, na gane Allah san ba shi da kamarki. Ke rabbi ya yarda ki ɗau sirri jikinki, gaba ɗayan musuluncin almajirinki. Allah fa baya yafe wa makiyinki, Allah da kansa fa shi ma yana yabanki. Dukan mukamai Allah ya ɗau ya baki, ba a zama mumini dole sai da sanki. Ni hadimi ne a gidan gizon ya aiki, a yanzu zan kai sako na ne da ƙarfi. Allah cikin baki sawa harshe kaifi, dukan magauta su ji baitukan da zafi, sai mun kawar da da'if ɗan gidan da ifi. Kusan kunun saukar yanzu na da zafi, ku bar taɓo mana sukar mu ɗauki kaifi. Duk annabawa ne ma suke agunsu, duk mumini za ka gani yana ta tasu, dukan sharifai su ne silar tsatsansu, misalin hasken Allahu ne faɗansu. Wa ma ramaita iz ramaita ɗansu, na tabbata ba wani wanda ya kamar su. Ku je na jayayya duk ja da baya, a yanzu zan buɗe ayyuka na ƙarya. Tun kan zuwan annabi tun a can a baya, Abdullahi shi fa musulmi ne babu ƙarya, su ne suke shiryar ma da yan amarya. Kai da jin sunan nasa ka fahimta, bawan ilahu ba ba Uzza ba Manata. Wai me yasa al'umma duta makanta, ruwayar ƙarya tilas mu karyata ta, mu ba ku tabbas watakila kwara bauta. Idan na san wani sirrin kai zai jigata, da zan faɗi umma ta tace na barta, na yo kalaman da kowan ku zai fahimta. Akan Amina mu yi gwari-gwari shine, mala'iku na gaishe da kafura ne, Maryam da Hawwa'u da Asiya ku gane, sun zo gurin ta biɗan lamunin ta ne, ko hakan ma an yi wa kafura ne. Ta haifi annabi daga cibiya ku gane, ba cuta ba ciwo haka zahiri ne. Ko dai ilahu yana mantuwa a nan ne, ya bata dukkan wannan abubuwan ne. Ku bani amsa in kun ki fasikai ne, in ba ka santa maganar ma hakan ne, dukan tudun rawanin ka kai jahili ne, ka bar ganin ka musulmi kai kafuri ne. Abu Lahab ya yi murna da haihuwarsa, dukan irin ranar ba zungurarsa, an ce ya shana ya shakata abinsa, dukan banansar nan ba mahaifiyarsa, saboda tsabar hauka da kin jininsa. Rasulu ka haƙuri za mu ɗauki fansa, Rasulu ka haƙuri ran mu yayi susa, Amina karɓi garan mu gashi fansa. Abdullah ka san ni kai kaɗai na dosa, sunan ka ka samun yau sirrin na kunsa.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah.
Faɗar ma'aikin Allah ne. Taɓa mutuncin Abdullah da Amina kafirci ne, wanda yake haka ko da shi musulmi ne ɗan shege ne.
Taɓa mutuncin Abdullah da Amina kafirci ne, wanda yake haka ko da shi musulmi ne ɗan shege ne.
Ilahu kama min baitocin da zan yi yau duka raddi ne ga masu tukan Abdullah da Amina bulala ce. Shiru shiru ba tsoro, ja da baya rago kimtsi ne, baki ya san me zai ce dan kar a ci da mu cin fuska ne.
Taɓa mutuncin Abdullah da Amina kafirci ne, wanda yake haka ko da shi musulmi ne ɗan shege ne.
Tsira mun ci kara kun ɗan Aminatu ɗan Abdullah, Muhammadu da Ali Zara zan da baban Abdullah, zan da ki bakin mai taɓa sai da Amina mai taɓa Abdullah. A tunda na ga abun ga na 'ya'yan Wahabiya iya shege ne.
Taɓa mutuncin Abdullah da Amina kafirci ne, wanda yake haka ko da shi musulmi ne ɗan shege ne.
Can Usman bin Fodi da Khomeini Musawi Ayatullah, Ahmad Tijani Jilani Kaulahi dan Abdullah, da Nasir Kabari da Imamu Zakzaki Ayatullah. Ina taya muku alhini na taɓa ma'aiki illa ne.
Taɓa mutuncin Abdullah da Amina kafirci ne, wanda yake haka ko da shi musulmi ne ɗan shege ne.
Kafurta mahaifan annabi mu a ganin mutunan Allah ne, duk wanda ke haka ko da shi musulmi ne dan shege ne. Ba za mu yarda ba za mu bari ba na kan nan tilas ne, duk mai faɗin koko a ɗariƙa ya kere nan maja ne.
Taɓa mutuncin Abdullah da Amina kafirci ne, wanda yake haka ko da shi musulmi ne ɗan shege ne.
Me ɗan Amina ya yi muku komai na annabi kun ɓata shi, kun nuna ya bar duniya bai nuna bayan wa zai gadon shi. Kun masa ƙarya kun ce ya nuna ‘yarsa kar ta yi gadon shi. Ƙarshen hakan da ta motsa neman haƙƙin Batula shahada ne.
Taɓa mutuncin Abdullah da Amina kafirci ne, wanda yake haka ko da shi musulmi ne ɗan shege ne.
Sarkin gida ɗan annabi ya tashi don ya kare haƙƙinsu. Irin hadisan nan da mahaifan nabi ake cin fuskar su. Batun Abi Ɗalibi da Abdallah Amina kafirta su. Wanda ya zo da ruwayar ko shi sahabi ne ɗan shege ne.
Taɓa mutuncin Abdullah da Amina kafirci ne, wanda yake haka ko da shi musulmi ne ɗan shege ne.
Labbaika Abdul Jabbar ɗan Shehu Nasiru mun amsa ma. Sarkin gida sarkin yaƙi na annabi alada ba ma. Dukan abin da kake so don Abdu dan Amina Allah ma. Ya rusa masu biyar ka da
Alhamdulillahi marratan saniyatan bi alal aswad. To alhamdulillahi, ni gaskiya ba jawabi zan yi ba, saboda gwargwadon abin da aka ji a wannan muhalli ya ishe mu tsaraba ko kuma ce guzuri wanda za mu tafi da shi gida mu ci gaba da yin ta'ammuli da kuma nazari a kai. Mu yi fatan Allah subhanahu ta'ala ya raya mu zuwa shekara mai zuwa, inda kamar yadda mai gabatarwa Abi ya faɗa cewa insha Allahu shekara mai zuwa inda muna raye, to abinda za a gani zai fi wanda ake gani yanzu insha Allah. Saka da farko muna gode wa Allah subhanahu ta'ala bisa ludufinsa da kuma ni'imarsa gare mu da kullum yake azuta mu da afkar waɗanda suka shafi raya al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma iyalan gidansa. Babu shakka, kamar yadda bayani ya gabata tun da farko, cewa wannan shine karo na farko wanda muke raya wannan munasaba mai tarin muhimmanci mai girma. Kuma alhamdulillahi, sai Allah ta'ala ya mana wani tagomashi a irin wannan munasaba din wanda ba za mu taɓa mantawa da irin wannan tagomashin ba. Wannan tagomashin kuwa shine wannan bakon da muka samu a wannan muhalli namu a daidai irin wannan rana da kuma wannan lokaci da za mu gabatar da wannan munasaba. Babu shakka wannan bawan Allah mutum ne mukhlis, kuma Allah cikin hikimarsa da kuma ikonsa yana yin amfani da shi wajen goge waɗansu abubuwa na wato kokonto ko kuma miyagun tunani daga cikin zukatan ko da aƙallin ƙalil ne na al'umma. An fahimta? A cikin satin nan an gabatar da majalisi na Maulidin Sayyida Zahara salamullahi alaiha a zawiyar Unguwar Maliki cikin gidan Malam Ibrahim Kaule, wanda kuma kamar yadda muka sani wannan zawiya zawiya ce ta 'yan uwa ma'abota ɗariƙar Tijjaniya, wanda idan ban manta ba, bara ɗan uwa Malam Ibrahim ya so ya yi maulidi na Imam Ali alaihi salam a wannan guri, wanda abin da ya faru ya faru, ba da labarin zan yi. An fahimta? To amma Allah cikin hikimarsa sai ya zama a wannan shekarar a wannan muhalli din aka yi maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Menene bambanci tsakanin Imam Ali da Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha? To kaga yanzu kamar wata sharar hanya ce na cewa in nan gaba mai wannan muhallin ya zo ya ce zai yi maulidin Imam Ali wannan gurin, to akwai wani wanda zai ce a'a. To kaga kuma Allah cikin hikimarsa wannan bawan Allah shi ne ya yi jawabi mai ratsa zuciya a wannan muhalli, wanda kuma a daidai lokacin ni dai kamar da zan iya tunani wani mutum wanda za a ce shi wannan sarihatan a bayyane sunansa ɗan Shi'a, mutum biyu ne a gurin a lokacin, amma dukkaninsu mabiya ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma ya lallasa su da hujjoji kamar yadda Malam Taqi ya mana jawabi a wannan muhalli ɗin. To kuma alhamdulillahi, abubuwan da muka ji daga gare shi mun sani cewa bisa yadda muke da yaƙini, wallahi abin da yake kan harshen zai na fitowa daga cikin zuciyarsa. An fahimta? Ko babu komai wannan bawan Allah yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya rage kaifin wato rashin fahimta wa wannan mazhabi na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da mu mabiyansa daga cikin zukatan waɗanda ya kamata a ce da su muke haɗuwa muna raya irin wannan munasaba din, amma kuma zafin kiyayya da kuma yadda aka jirkita addinin musulunci aka baddala shi yasa suka kasa fahimta da gangan. To alal akalla yana goge waɗannan abubuwan daga cikin kwakwalen mutane da dama. Fatanmu Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ci gaba da raya mu tare da shi domin ci gaba da sha a cikin wannan munasaba. Na san kafin mu shigo nan a fara wannan gabatarwar, Allah ya sani ban san ma zai zo wannan muhallin ba, amma kawai muna zaune sai na gan shi ya zo. Sai nake tambayarsa cewa daman sun yi magana da wani, ce wallahi kawai sanarwar ya gani a social media kuma ya ji a zuciyarsa cewa zama lazim a gare shi ya zo wannan muhalli.
Kuma akalla ya faɗa da bakinsa ko cewa wannan kamar wani zunubi ne ma al'ummar Muhammad Rasulullahi ta aikata, jin cewa za a yi wa manzan Allah irin wannan karamci din, irin wannan karamci din, amma wani mabiyin manzan Allah ya ji cewa ba ya je an yi wannan abin da shi ba. To alal akalla kaga shi ya sauke nasa nauyin ke, ko ba ka ba? Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala, kuma muna godiya gare shi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ci gaba da ba mu lafiya tare da shi domin ci gaba da kwankwada daga cikin irin wato taskar ilimin da Allah ta'ala ya ajiye tattare da shi da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu kuma ta ɓangaren mu, abin da zan jawo hankalin mu akai shine har yanzu mun kasa gane wani abu, rashin muhimmantar da lokaci. Kaga dai sanarwar taron nan ta gabata tun kusan kwanaki kafin yanzu. To amma dan Allah dan annabi, abin tausayi, dubi irin yanda Malam Taqiyu a cikin kashi 10 bai faɗa ɗaya daga cikin abin da ya tanada zai faɗa wannan muhalli ba. Kuma duk ba wani abu ne ya janyo illa rashin lokaci, ko ba ka ba? Saka yana da matuƙar muhimmanci gaskiya mu ringa muhimmantar da lokaci a cikin lamuranmu, kuma ya zama muna yin abubuwan da gaske kamar yadda yawwa an karar da ni ma cewa shi wannan bawan Allah daga cikin abin da ni ma ya gaya mini cewa shi ya ga an sa ƙarfe 4 za a fara taron, to sai ya zama lokacin da ya zo shi ƙarfe 5 ma ta wuce. Saboda haka yana ɗari ɗari, yana jin cewa ya ma saba lokaci. To kuma abin mamaki sai ya zo tarar ma ba. To yana da muhimmanci gaskiya mu ringa ba lokaci muhimmanci, mu ringa ba lokaci muhimmanci. Ko babu komai, mu duba mu ga yadda bayan Allah nan suka sha wahala tun safe suna abu guda wajen gyara gurin nan da kuma ƙawata shi saboda wannan munasaba din. Amma dubi yadda muka zo muka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kawai. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya sanya mu gyara. Allah ta'ala ya ƙara wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi daraja, kuma Allah ta'ala ya ƙara mana hanyoyi da kuma ƙofofin sanin iyayen sayyidina Rasulullahi. Domin kamar yadda Malam Taqi yake faɗe cewa rashin sanin su wane ne iyayen manzon Allah, to shi sa ma abin da ake faɗe tattare da su ake faɗe. Kuma wannan shi yake nuna cewa hatta shi kansa manzon Allah ma ba a san shi ba. Domin da an san manzon Allah, an san irin darajar da Allah ta'ala ya bashi, to ai ko alkunya aiwa manzon Allah wajen cewa ba riga faɗan biya guman ganda ake faɗi tattare da mahaifansa ba. Ba na manta a wannan satin, a wannan juma'a da ta wuce, wannan bawan Allah da ya zauna a nan shi ya yi sallah a masallacin. Wallahi hudubar da ya yi huduba ce mai ratsa zuciya wacce ta shafi zafirarwa wajen neman ilimi, ta yadda zai zama duk abin da mutum zai yi, ya yi shi bisa hujja. An fahimta? Kamar yadda yake faɗe cewa ba komai ne ya janyo halin da ake ciki ba face rashin ilimi, rashin sani. Ta yadda za ka cewa ko kaka mutum ya fara fahimta harafi da baƙaƙe, sai da ke tafi ya zama shi ma malami, kuma zai je ya riƙi abin magana, i magana da yawun addini. To kuma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. In dai addinin musulunci ya zama haka, to kai to an fahimta. Fatan mu Allah ta'ala, sai mu an gaji ana ta surutu, to Allah ta'ala ya raya mu, ya maimaita mana wannan munasaba yanda muka raya wannan munasaba a wannan shekara. Muna yin tawassuli da wannan zama namu, Allah ta'ala ya biya mana dukkanin bukatunmu dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Marasa lafiya na cikin mu, Allah ta'ala ya ba mu lafiya. Masu lafiya kuma Allah ta'ala ya ƙara amince mana. Dukkanin wani mai damuwa a cikin mu, muna tawassuli da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda muka zauna domin raya munasabar ambatan su, Allah ta'ala ya yaye mana wannan damuwa din dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani mai buƙata a cikin mu, komai girman wannan buƙatar, Allah ta'ala ya biya mana dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma gashi lokaci ya riga ya ja, amma zan dan wajahar da mu zuwa ga kwanakin da muka shigo a irin wannan lokuta. Mun sani cewa ko dai ya zama yau 1 ga watan Rajab ko ma ya zama yau 2, ya danganta da yanayin yadda aka ga wata da kuma yadda ya tsaya. An fahimta? To amma dai ko babu komai, wa'annan watannin guda uku masu albarka, masu alfarma, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wajahar da mu, ya tunasar da mu wajen kaiwa mubalaga wajen mujahada da kuma neman kusancin Allah subhanahu wataala a cikin su.
Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa haƙiƙa Rajab watan Allah ne, shi kuma Sha'ban wata na ne, shi kuma Ramadan watan al'umma ta ne. An fahimta? To saboda haka kowanne daga cikin waɗannan, shi yasa ma a cikin littafin Mafatihu wanda da to da shi, ina ganin ko mu dan karanta wannan shimfiɗan ne na muqaddima watan Rajab, to amma lokaci ba zai bamu ba. To sai zama a cikin Mafatihu ma za a ga cewa a cikin a'amal na wannan watannin masu girma, to da watan Rajab aka fara. Saboda haka yana da kyau duk wanda yake da mafatihu da ya ƙoƙari ya lazumci mafatihu wajen ganin cewa ya dan bincina abin da zai iya bincina na daga ayyuka na alkhairi da suke tattare da wannan wata da muka samu kan masu cikin sa, wato watan Rajab, musamman ma azumi da kuma yawaita istighfari. An fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wanda ya azumci wuni ɗaya a cikin watan Rajab, to Allah subhanahu wataala zai nesanta shi daga zafin wuta, sannan Allah ta'ala zai wajabta masa shiga aljanna. Sadaka yana da kyau ya kasance mun lazimci mafatihu don ya zama muna ɗabbaka abubuwan da suka zo na ayyuka a cikin wannan watan Rajab, daga nan kuma har zuwa Sha'aban, har zuwa Ramadan insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Waɗannan bayan Allah, matasanmu da suka yi tsayin daka wajen ganin cewa sun zaburar da mu wajen raya irin wannan munasabobin, Allah ya musu albarka, ya saka musu alkhairi. Allah ta'ala ya mu tare da su domin ci gaba da sha daga cikin wannan kogi na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.